Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna gode wa Allah, muna yaba masa, muna neman taimakonsa da gafararsa da shiryarsa, muna ƙara jaddada imani da Allah da dogaro da tawakkali a gare shi. Muna neman tsari da kariya da mafaka daga Allah ya kare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu da halayenmu da ɗabi'unmu. Wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da shi, babu wanda isa ya ɓadda shi. Hakanan duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɓadda shi, bai nufe shi da shiriya ba, ba ka taɓa sama masa masoyin da zai shiryar da shi. Ina mai shaidawa haƙiƙa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Dukkan mulki na Allah ne, godiya da yabawa ta Allah ne, shi kuma Allah nan a bisa dukkan komai mai iko ne a kansa. Abinda Allah ya so shi ke kasancewa, abinda bai so ba baya taɓa kasancewa. Babu wata dabara, babu wani ƙarfi ga musulmi mumini sai dai ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda nake shaidawa lalle annabinmu Muhammadu bawa ne na Allah, manzo ne nasa, badayansa, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, da shi da iyalansa da sahabansa masu albarka da dukkan tabi'ai da tabi'u tabi'ina da nagartattun musulmi a duk inda suke, salihai bayin Allah, sawa'un suna rayuwa a doron ƙasa ne ko kuma suna ƙarƙashin ƙasa a kwance sun koma ma Allah. Muna roƙon Allah Ubangiji ya amintar da mu, ya amintar da su, wato aminci mai yawan gaske. Bayan haka, ya uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, Allah Subhanahu wa ta'ala bisa tsawaita rayuwa da ba da lafiya da dama da iko ya sake haɗa mu a wannan juma'a ta wannan mako, juma'a ta 21 daidai ga watan Muharram na wannan shekara sabuwa ta hijiriya da Allah ya nufe mu da shiganta ta 1444, wanda ta yi daidai da 19 ga watan 8 na wannan shekara ta miladiya 2022, a inda huɗuban namu za ta nuna mana yadda musulmai suke ajiya da yadda suka koma yau, sakamakon neman abun duniya, sakamakon neman mulki, sakamakon neman mukami, sakamakon neman dukiya, sakamakon sanya zuci duniyar nan a cikin zuciya, da yadda musulmai suke ajiya da na yau yadda suka kasance. Za mu ƙara nasu mu gani ya zamanto mana darasi, domin ana cewa waiwaye adon tafiya. Ya ‘yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, ya ku ‘yan uwana mumunai, ya ku masoya, ina roƙon Allah Subhanahu ta'ala ya yi muku albarka a rayuwanku, ya muku albarka cikin dukkan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya mallaka muku. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya jin daɗi da walwala a cikin dukkan lokutanku, ya sanya alkhairi a cikin dukkan rayuwanku ta nan duniya da ta gobe ƙiyama. Sannan haka bugu da ƙari, ina mana wasiya ku masu sauraro da ni mai magana da jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, jin tsoro na matuƙa, na ƙololuwa, na ƙurewa. Mu zamanto masu ji idan Allah Maɗaukakin Sarki da manzansa suka kira mu, masu ɗa'a da biyayya da ladabi da ƙaskantar da kai idan suka umurce mu. Yin hakan shine mabuɗin dukkan alkhairin musulmi a nan rayuwarsa ta duniya da rayuwarsa ta gobe kiyama. Ya ku bayan Allah masu albarka da daraja da kima, babu shakka musulmai sun kasance a jiya a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zamanin da yake biye da zamanin sahabai da zamanin da yake biye da zamanin tabi'ai, sun kasance a hali mafi alkhairi, a yanayi mafi alkhairi, a rayuwa mafi alkhairi, a ƙarnoni da zamanuka mafi alkhairi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mafificin al'umma wanda suke cike da alkhairi su ne zamanin sahabaina da na rayu da su, sai zamanin tabi'ai da suke biye da sahabai, almajiran sahabai kenan, sai zamanin tabi'u tabi'ina, almajiran almajiran sahabai. Waɗannan su ne zamanuka uku Da ake kiransu alƙurunul mufaddala, zamanukan da suka fi kowane zamani alkhairi a doron ƙasa. Allah Maɗaukakin sarki ya ba da shaida inda ya ce: kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Kun kasance ku ne fiyayyun al'umma, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Tun al'umman da ta zo daga zamanin Annabi Adam, to al'umman annabi da ta zo a ƙarshe ita ce fiyayyiyar al'umma. Wanda ake nuni zuwa gare su, su ne sahabai da waɗanda suke biye da su da waɗanda suke biye da su, wanda manzo Allah ya ba da shaidan khairiyya da afdaliya a kansu. Su ne suke shiga cikin wannan ayar dukhulan awwaliyan, shiga na farko da sahabai ake yi. Mene yasa suka zama fiyayyun al'umma? Allah Maɗaukakin sarki ya ce: ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna anil munkari wa tu'minuna billah. Saboda tsayuwa da kuke yi wajen umarni da kyakkyawan aiki da hana mummunan aiki, da kuma ga tsantsan imani da yadda da Allah Maɗaukakin sarki da gamsuwa da shi a matsayin shi ne abin bauta, da yadda da cewa Alƙur'ani shi ne tsarin rayuwa. Allah ya ce da Kiristoci da Yahuda wanda suka gabace ku sun yi umarni da kyakkyawan aiki, sun hana mummunan aiki, sun yi kyakkyawan imani da Allah, ba su ce Almasihu ɗan Allah ba, ba su ce Uzairu ɗan Allah ba, lakana khairan lahum, da su ma suna cikin alkhairi. Sai dai menene? Walakin kafaru, sai dai sun kafirce. Mafiya yawancinsu, in ji Allah, fasikai ne, kafirai ne, masu saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ta wannan ɓangaren al'umma annabi suka yi wa dukkan al'umman duniya tun zamanin Annabi Adam har zuwa ga yau ɗin nan fintinkau. Umarni da kyakkyawan tsayawa da imani da yadda cewa Allah shine ke komai. Ya ‘yan uwana musulmi masu albarka, sun kasance a cikin kyakkyawan yanayi, kyakkyawar rayuwa lokacin da suka mai da ƙur'ani shine abin riƙonsu, suka mai da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka rayu da sunna, su rayu a inuwan Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk komai nasu sai abin da ƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ta faɗa musu. Wannan shi ya ba su wannan halin rayuwa da daɗa. Su yi riko da sunan shugaban manzanni, su yi riko da sunan cikamakin annabawan Allah. A lokacin da suka riƙi ƙur'ani da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato shine tsarin rayuwansu, shine tafarkin da suke rayuwa a kai, da shi suke nasihantuwa, su yi wa juna nasiha. Duk wanda aka ja masa aya ya miƙa wuya, duk wanda aka ja masa hadisi ya miƙa wuya, ba sa taɓa tsallake su. Ya atamiruna bi awamiri, da umurninsu suke umurtuwa, da haninsu ne suke hannuwa. A ranar da, a lokacin da su suka yadda cewa Allah shine Ubangijinsu, Musulunci ƙwaya ɗayan nan shine addininsu, Annabi sallallahu alaihi wasallam Muhammadu shine jagoransu, shine shugabansu, shine limaminsu. A ranar da suka kasance suna dogaro da Allah Maɗaukakin sarki da yadda da amincewa cikakkiya, ba sa shakkan wani abu na Allah, ba sa shakkan nasaran Allah, ba sa shakkan cewa Allah ne mai azurtawa, ba sa shakkan cewa Allah ne mai ba da mulki. A lokacin da suka riƙe Allah, suka ɗamfare wa Allah da amincewa cewa Allah shine komai nasu, a lokacin da duk abin da ya taso musu suna neman ƙarfinsu ne daga Allah, suna neman gudunmawa na yadda za su fuskanci wannan abun daga Allah. A ranar da suka tabbatar har zukatansu Suke da yaƙinin cewa ba mai azurtawa sai Allah, kuma shi ne Allah mamallakin mulki, mai ba da shi ga wanda ya so ko mai hana shi ga wanda ya so. A lokacin da suke da imani da yaƙini a cikin zuciyarsu cewa lallai Allah shine ni'imal maula, shine majibinci da suke madalla da shi, shine mai ba da nasara, wa ni'iman nasir, wanda suke madalla da irin nasaran Allah. Waɗannan abubuwan da irin wannan imanin da irin wannan riƙo da Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya kai su ga suka jagoranci duniyan nan gaba ɗaya wajen koya mutane adalci. Sai da dukkan wani mai mulki a duniya a wannan lokacin, musamman ma mulki na Rumawa da Farisawa, suka rena kansu, suka rena kansu a gaban musulunci saboda adalci. Suka fahimci ba su da adalci, suka fahimci ba su da tsarin mulki. Da wannan ne musulmai a wannan lokacin suka koyawa, suka nuna mutane yadda ake jaruntaka, saboda jaruntaka ita ce wanda ya dogara da Allah cewa shi yake masa komai. A lokacin da saura mayaka suka rena kansu saboda su sun dogara da gumaka da ababen bautansu wanda ba Allah ba, musulmai suka fatattaka su, suka mallaki biranensu, suka mulki ƙasashensu gaba ɗaya. Lokacin musulmi ba a iya fuskantar shi, ba a iya ƙalubalantar shi. Ya ‘yan uwana musulmi, bayan sun mulki duniyan nan, sun jagorance ta, suka yada adalci a doron ƙasa, suka kashe duk wani haske, suka kashe duk wani zalunci, suka dakusar da shi. Suna masu haƙuri a game da yadda rayuwa take, duk da cewa a wannan lokacin wallahi wani bai da abin da zai ci a gida, wani bai da abin da zai ci a gida, wani bai da abin da zai sarrafa ma iyalin shi, wani bai da riguna guda uku a rayuwansa. Akwai wanda a filin daga ya yi shahada ya rasu, likkafanin da za a binne shi da shi a nan naɗe shi babu, sai wani mayafin shi guda ɗaya da aka samo, idan aka ja shi aka rufe kai da shi sai kafa su buɗe saboda gajartan shi. Idan aka jawo shi a rufe kafan sai fuskan shi ta buɗe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a jawo shi a rufe fuskan shi da shi, sauran kafan inda ya bayyana a saro ganyen itace a rufe kafan da shi. Wannan shine likafanin shi. A irin wannan rayuwar suka koya wa duniya darasi. A irin wannan rayuwar na ƙarancin abun hannu suka yada adalci, suka fatattake zalunci. Suna masu yaƙini cewa Allah yana tare da su, suna masu yaƙinin cewa ba za su yi mutuwan banza ba. Haka har Allah Maɗaukakin sarki ya yabe su, ya ce waɗannan bayin radiyallahu anhum, Allah ce na yarda da su, wa radu anhu, saboda sun yarda da Allah, Allah ya ba da shaida sun yarda da shi. Duk abin da suke yi neman yardan Allah suke yi, sai da suka kai matsayin da Allah ya furta cewa ya yarda da su. Allah ya ba da shaida ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Daga cikin waɗannan mazaje da kuke gani sahabai da magabatanmu, ya ce akwai rijalun mazajen da sadaku ma ahadullah alai, sun gaskata alkawarin da suka ɗauka tsakaninsu da Allah, sun gaskata shi a aƙidance, a aikace, sun nuna sun lalle sun cika, sun ɗauki alkawari kuma sun gaskata. Allah ce faminhum man qada nahbahu, daga cikinsu akwai wanda ya mutu ya bar duniya yana riƙe da alkawarin Allah. Wa minhum man yantazir, akwai wanda suke jira tukuna a doron ƙasan ba su shiga ƙarƙashinta ba tukuna. Allah ce wa ma baddalu tabdilan, ba su taɓa canja wani abu Na imani ba da alaƙarsu da Allah da riko da musulunci nan saboda wani abun duniya. Wama baddalu tabdila, ba su taɓa canjawa ko da ɗan kaɗan ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka, ya ‘yan uwana musulmi, a haka musulmai suka zauna a wannan zamanin, a wannan lokacin, a waɗannan ƙarnonin. Suna tafiya, zamani na tafiya, suna wucewa, suna mutuwa, suna mutuwa, har zamanin sahabai ya wuce, tabi'ai su ya wuce, tabi'u tabi'ina ya wuce. Daga nan aka zo aka samu khalifofi, jagorori na musulmi masu raunin gaske, masu raunin gaske, wanda salon mulkinsu, salon jagorancinsu sai ya bambanta da wannan da wancan. Wakalu umurahum ila nisa'ihim. Wani ka same shi jagora ne, amma sai abin da matan shi ta bashi shawara yake yi. Wa ahmalu haqqa anfusihim wa shu'ubahum, suka yi watsi da haƙƙin kansu da Allah ya ɗora musu da haƙƙin al'ummansu. Suka ɗauki ƙur'ani, suka yi wa ƙur'ani mai girman nan riƙon sakainan kashi, ba su mai da shi tsarin rayuwa ba kamar yadda magabatansu suka mai da shi tsarin rayuwa. Suka riƙe Alƙur'ani abin ƙauracewa, sai dai a zo a karanta ƙur'ani a fada, sai dai a zo a karanta shi a sauƙi, amma su dai ba sa ma iya karantawa. Suka ɗauki sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tsarkakakkiya abin jifa da a baya, sai zamanto nasiyan mansiyan, suka mance da duk wani harka da sunna da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakan sai ya haifar da abubuwa kamar haka. Sai aka samu maɓarnata sai suka maye gurbin masu gyara, suka fi su yawa. Sai aka samu azzalimai suka maye gurbin masu adalci. Aka samu fajirai suka maye gurbin masu alkhairi. Aka samu sharri sai ya maye gurbin alkhairi. Aka samu kuma har ila yau jahilci, baƙin jahilci sai ya maye gurbin haske na ilimi. Sai aka samu wani irin juyin juya hali, juyin juya hali cikakke, a inda makaskanta, makaskanta, makiya sai suka zamanto yanzu su ne a sama, su kuma masu daraja da kiman suka zamanto su ne a ƙasa ake takewa. Aka samu juyin juya hali ta yanda maha'inta suka zamanto su ne sama da masu amana. Aka samu raunin yaƙini da Allah, irin yadda da ake da yaƙini da yadda da Allah, to wannan sai ya mamaye zukatan musulmi, ya zamanto babu yadda, babu amincewa, babu yaƙini a zukatansu game da Allah cewa zai musu. Hakan sai ya sa suka dogara da dabaransu, suka dogara da wayonsu, suka dogara da waɗansu, suka mannewa maƙiyan Allah, maƙiyan musulunci, suka manne musu domin samun dukiya, suka manne musu domin samun ƙarfafuwa da su, suka manne musu domin samun mulki. Hakan sai ya haifar da alfasadu fil barri wal bahar, sai ɓarna ta bayyana a doron ƙasa da kan teku. Wa zahara fi biladil muslimina wa buldanihim, sai ya bayyana a garuruwan musulmai da ƙasashen musulmai, sai ya bayyana, waɗansu suka bayyana ga musulmai babu musulunci, ga mumunai babu imani, ga su wayayyu ba irin wayewan musulunci ba, ga su ‘yan zamani amma ba irin na al'adansu ba. Na'am, ta ya za a yi Ta ya za a yi a cewa musulmi ne amma musulmai ba su aminta da harcensa da hannunsa ba? Ta ya za a yi ya zamanto mumini alhalin ba amana a tare da shi? Ta ya za a yi ya zamanto mumini alhalin ɗan uwan shi mumini baya kuɓuta daga sharrinsa da bala'insa? Ta ya za a iya zamanto wayayye ga mutumin da ya bar wayewa irin na addinin musulunci, ya bar wayewa irin na ma al'adunsa? Ta ya za a kira wannan wayayyen? Ta ya za a yi mutum ya zamanto wai mai wanda ya ci gaba, alhalin kullum yana zagin ci gaban addininsa da al'adunsa, yana ganin ci gaban waɗansu su ne ci gaba? Akwai wani babban malami, Allah ya masa rahama, ina jin in ba Sheikh Salihul Uthaymin ba, ina jin ko su Salmanul Auda, yana majalisi yana karantar da hadisan manzon Allah a masallaci sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ɗalibai suna cewa, sai waɗansu iri waɗannan masu gani su sun waye, musulunci har yanzu yana baya. Ta ce malaman nan su an ci gaba, duniya ta ci gaba, har ana zuwa duniyan wata yanzu, ana zuwa duniyan a rana, ana zuwa duniyan wata. Su kullum ana zaune a masallaci, ana nan ana nan kullum. Sai ya ce, ah, to abin halitta ne ya je gun abin halitta. Ɗan adam halitta ne, don ya je gun ɗan uwan shi a halitta, ina burgewa? Mu muna so mu je gun mahalicci ne na watan. Zaman mu a nan, mu muna so ne yadda za mu je gun mahaliccin watan, ba shi watan ba. Don abin halitta ya je gun abin halitta, mai aka ina ci gaba? Wanda ya samu ci gaba ya je gun wanda ya halicci shi watan kansa. Zaman da muke yi kenan. Kun ga irin amsan da ya bashi. Kullum sai kushe karatu, kushe tsarin addinin musulunci. Ta ya za a ce wane ya ci gaba, mutumin da ya zama ɗauko makaskanci ya riƙe shi? Ta ya za a yi a ce wai mai ilimi ne wanda ya rungumo maƙiyin shi baƙar kunama ko kumurci ya manne ya riƙe shi, wai shi ne masoyinsa, ya yi watsi da ɗan shi musulmi? Ta ya za a yi a ce wai wannan wai mai ilimi ne? Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, waɗannan su ne duka aibubukan da suka shiga musulmi, ya bambanta na yanzu da na da. Na da komai nasu Allah ne, na yanzu sun sake na da, sun riƙe dabaran kansu ta yanda baya bambanta maƙin shi da masoyin shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam na ce, wallahi duk wanda irin halin da musulmai suka fada baya damun shi a zuciya, baya nuna damuwa a kai, to dama can falaisa minhum, ba tare da musulman yake ba a zuciya, a aƙidance, sai dai a tufa da riga. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ta ya za a yi, me yasa ba sa nuna muhimmanci da damuwa da al'amarin musulmi, ya nuna baya nuna damuwa da concern ga halin da 'yan uwanshi suke ciki? Saboda ya fifita bin Bayahude da tsarinsa da ya tsarin Christianity, Kiristoci, manhaj ɗinsu yake bi. Abin Sa'idin al-Khudri, sahabin da mai albarka da daraja, Allah uban yadda da shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, wallahi tallahi, rantsuwa ne manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi, ya ce la tattabi'unna, sai da ya zo da lamul qasam, ga nunu tawkid athqila, nunun mai ƙarfafa rantsuwa. Manzo Allah ya ce, kaga musulmi, eh, annabi ya ce, na rantse da Allah, la tattabi'unna sunana man kana qablakum, sai kun bi tafarkin rayuwan waɗanda suka gabace ku.
Hazwal quzzati bil quzza, kunne da kunne, kafaɗa da kafaɗa, kafaɗa da kafaɗa, sahu da sahu. Sai kun biyo, sai kun ɗauko tsarin rayuwansu, sai kun ɗauko tsarin tarbiyyan shi, shi za ku bi a gidajenku da rayuwarku da kasuwancinku da mulkinku da tsarinku da harkar neman kuɗinku da harkar rayuwanku da tufafinku da auratayyanku da komai naku. Manzo Allah ce wallahi tallahi, rantsuwa annabi yayi, ya ce sai kun bi tsarin waɗannan kafaɗa da kafaɗa, kunne da kunne, sahu da sahu. Manzo Allah ya ce ko da sun shiga ramin damo da sai kun bi su. Ramin damo wani irin rami ne murɗaɗɗe ma malam, da za a buɗa shi mutum ya gani to zai ji tsoron yadda zai bi wannan ramu, zai halaka ne kawai. Rami ne da za a yi shi a nan ya tafi ƙasa, ya haura, ya yi hagu, ya koma dama, a murɗo shi ya koma can baya, sannan ya ɓulla can gaba, ya gangara ya yi nan. Ko kai ne wani ya ce wane biyo ni ka raka ni, kaga ya bi da kai irin wannan lungun da saƙon, in kana da hankali za ka ce masa a'a, je ka ni na koma. Amma annabi ya ce saboda tsaban son al'adunsu da ɗabi'unsu sai musulmi ya bi. Ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi dai bai bayyana, shi dai annabi ya ce tsarin magabatanku, bai ce suwaye ba. Sai sabai suka, annabi ya yi shiru, ya ce ya Rasulullah, suwa kake nufi? Kadda fa Yahudu da Kiristoci kake nufi. Annabi ya ce to suwaye? Da suwa kuke rayuwa? Suwa kuke rayuwa? Suwaye ne fitina ga al'umman musulmi? Suwaye ne masu ruguza tarbiyyar musulmi in ba su ba? Suwaye ne masu ɓadda ku in ba su ba? Suwa kuke rayuwa da su in ba su ba? Suwa kuke wuni da su ku tashi da su a ɗakunan ku in ba su ba? Suwaye? Ƙarshen baccin mutum yana kallon Bayahude ne a TV channel, yana wayan gari da shi zai buɗe, da rana da shi ne. In ka ji wai an samu ɗan hutu, to su ɗin ake kallo, da su ake ɗebe kewa. Zo Allah sallallahu alaihi ya ce zai shigo har gidaje. Shi ne wannan ɗin. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. A wata riwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi la taqumu sa'atu, alqiyama ba za ta tsaya ba hatta yalhaqa hayyun min ummati bil mushrikin, sai an samu waɗansu yankin mutane daga cikin al'ummata sun koma shirka da bauta ma gumaka. Su ne 'yan cult yau, su ne 'yan cultism, wanda za ka ga suna da allolinsu na shaiɗan, ƙa'idojinsu daban, shirka, shan jini, su menene, suna sunkuya musu. Ga sunan ƙungiyoyi a ɓoye a ɓoye da suke fita, ka samu musulmai da yawa al'umman nan suna ciki. Annabi ya ce sai an bauta ma gumaka, sai an samu kaso daga wannan al'umman da za su bauta wa gumaka ƙarara. Ga suna ƙarara. Je ka gun masu neman siyasa, je ka gun masu neman mulki, je ka gun masu neman promotion, je ka gun masu neman mukami, kaga in ba sa ba a sanya su suna yi ma waɗansu abubuwa sujada don biyan buƙata ba Allah ba. Kaje ka duba, duk a ɓoye abun yake, don neman abuna samun abuna rinjaye a kan wane. Ya ka cikin mata, ya ka cikin mata, don samun rinjaye, don samun farin jini, don samun haɓakar dukiya da kasuwanci da ake yi. Ya kaga irin abubuwan da ake sa mutane. Subhanallah. Annabi ce alkiyama ba za ta tashi ba wallahi sai an samu wannan. Wa hatta tu'bada fi'amun min ummati al-awthan. Bayan sun koma cikin mushrikai kuma an samu sai sun bauta wa gumaka. Amma duk da haka in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a gushe ba, za a ga waɗansu Musulmai wani ɓangare daga cikin al'ummata suna tsaye, suna kafe akan aƙida, sun cirje, sun tirje, sun kafu akan aƙidan musuluncin nan, babu ja da baya. Kuma duk mai cutar da su, duk wanda ya fito da su, fito na fito da su, ba sa taɓa girgiza da shi, baya taɓa musu, ba sa taɓa musa tasiri. Duk wanda ya so dan ƙofar da su da kaskanta su, wallahi ba za su iya ba, hatta ya atiya amrullah, sai ran da al'amarin Allah ya bayyana, shine alkiyama. Ya ƴan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, wannan abin da ya bambanta musulmi yau da na jiya kenan. Yau al'umma yanzu zamani juyawa yake yi, zamanin juyawa yake yi. Da zamani ne na zaman lafiya, zamani ne na ayi abin nan, yanzu zamani ne na ka fito da aƙidanka, ka nuna aƙidanka kai musulmi ne. Daga nan har ƙasashen duniya, har ƙasashen Turai, abin da ke faruwa kenan. In musulmi ya ƙi dunkulewa ya kishin musuluncin nan, ya riƙe musulunci, ya koma ma Ƙur'ani da sunnan manzon Allah, ya nuna ni musulmi ne, ana muslimun, ina alfahari da aƙidata, ina alfahari da musulunci na, musulunci shine hawiyata, identity na, duk inda na shiga. Wallahi mutum in bai ta samma wannan ba ya zamanto banza. Don duk duniyan kafirai ƙoƙarin dunkulewa suke yi, ƙoƙarin dunkulewa suke yi su nuna aƙidansu ita ce aƙida a komai nasu. A lokacin da musulmi yana noƙewa, yana ja da baya, yana tsukewa saboda neman wani abun duniya, saboda neman abun duniya. In musulmi yana so ya ci nasara a wani abu, wai sai yau ya ɗauko fasto ya nuna shi ne abokin tafiya don ya samu wata buƙata. Musulmi ƙwaya ɗaya idan aka samu malai, kullum zagin shi ake yi, ba don komai ba saboda addini. To saboda haka wallahi ko ka fito kai kishin addininka, ko ka fito kai alfahari da addininka, musulmai su haɗa kai, su yi kishi, su taimaka wa juna, su tsaya, ni musulmi ne, ni musulmi ne. Wallahi idan ka ƙi, falan tadurra Allah shay'an, ba za ka cutar da Allah da komai ba. Hakan ba zai ƙari Allah da komai ba. Maslahanka ne, maslahan addininka ne. Saboda haka ya ‘yan uwana musulmi, duk inda musulmi yake, ya fito ya nuna ni musulmi ne, kuma addini na nike ma hidima, addini na nike ma hidima. Musulmai su haɗa kai, komai naka ka neme shi a wajen Allah, komai naka ka tashi kai nafila ka neme shi a wajen Allah, komai naka ka neme shi a littafin Allah da sunnan manzo Allah, ka yi riko da shi, ka yi kishin su, ka ga rayuwanka ba za ta canja ba. Ka tsaya da su, ka riƙe su, su zamanto garkuwanka. Allah ce wannan musuluncin shine, Allah ce na cikita muku duk wata ni'ima a cikin shi. Sayyidina Umar ya ce ba mu taɓa ganin ɗaukaka da daraja da ƙima lokacin da muke kafirai masu bauta gumaka ba, sai ran da muka rungumi musuluncin nan a matsayin addini, ranar muka samu izza. Ga mun tarihi zai manta da Sayyidina Umar? Akwai wanda bai da Umar a gidan shi ɗaɗɗaya ne, akwai wanda bai fatan ya samu ɗa Umar ba ɗaɗɗaya ne, akwai wanda sunan shi ba Umar ba ɗaɗɗaya ne. Me yasa? Abubakar, Uthman, Aliyu radiyallahu anhum, ga sunan. Saboda haka ya ‘yan uwana musulmi, wallahi idan ba musulunci kai kishi, ka tsaya akan musulunci, ka bar ta'allaka da wani abu, in baka koma ma Allah ba ka taɓe kawai. Amma yi nisa an barka an tafi ne kawai. Ko ba za ka taɓa cutar da wani abu ko ragan wani abu kanka kaiwa. Saboda haka wannan shine ya bambanta musulmi yanzu da na da. Musulmi yanzu zai gudu ya tsuguna wajen boka, gudu ya buɗe kabari, ya koma ya yi kaza, ya koma kaza, ya koma kaza, lalube lalube da dabaru dabaru wanda ba na musulunci ba.
Kai dai kai in ka fita kace ni musulmi, duk duniya, duk duniya sai a cinye ka. Wani shi ya fito ce shi shaidan ne, shi kuma mabiyin shaidan ne, me aka mai? Wani ya fito ce shi gay ne. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mai da mu zuwa ga turban asalinmu ta addinin Musulunci, ya mai da mu zuwa ga turban sahabai, ya mai da mu, ya ɗaukaka mu da ɗaukaka ta addinin Musulunci, ɗaukaka ta Alƙur'ani, ɗaukaka ta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Innahu waliyu zalika wal qadiru alaihi. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءنا واعداءك واعداء الدين يا قوي يا عزيز يا رب العالمين ارحم الراحمين. اللهم اعط نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها. اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا، كره الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. وصل اللهم وسلم وبارك وانعم على عبدك حبيبك محمد وعلى اله وصحبه. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله جميعا.